حمدا وشكرا دائمين على النعم للمستحق الحمد رب محمد، واختارنا لحبيبه المختار من أخيار خلق الله هب محمد. هذا نظام الكمل في كامل لكمال أوصاف النبي محمد.
Mun zo ne saboda Allah kuma saboda addinin Allah ya kawo mu. Muna fata ko muna roƙon jama'a wanda muka zo wannan wuri gaba ɗaya. Na ɗaya, idan misali aka yi wani abu da Allah kada a ce za a yi ko kabbara ko wani abu wanda zai zama zai ruɗe wurin gabaki ɗaya, saboda itiramu abin nan da za mu yi. Sannan kuma muna so duk wanda ya zo ya zo wannan wuri saboda Allah, ba ma so ya zama yana disturbance, wato yana surutu ko yana magana, kuma ba ma son kowa ya yi magana in ba wanda aka ɗora masa nauyin wannan abin da aka ɗora masa akan wannan taro da za mu yi ba. Wannan shine abin da nake son yi briefing. Hello, yayi?
Ƙarin bayani da zan yi shine, kamar yadda malam ya faɗa, idan har aka samu wani ya saba ƙa'ida, to za a iya fidda shi waje. Ina ga shi ne ƙarin bayani da zan yi.
Wayoyi a sa su a silent. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد. Ina ga ba laifi a ce mu yi addu'a kafin a fara ko? Sai mu yi salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa wannan taro da muka zo, Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana bata bata ce, ya nuna mana ya ba mu ikon guje mata. Allah ya shirya da mu bisa shari'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tabbatar da mu diga digan mu kan wannan addini ta musulunci. Allah ya tada mu ranar kiyama da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu taro lafiya, mu tashi lafiya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. To abin da ya sa muka taru a wannan wuri wani abu ne wanda yake da mahimmanci. Wannan abu shine mu ce kaman al-muqabala ko hiwar wanda ake so wato a gudanar sakamakon wato addini yana buƙatar kowane abu, kamar yadda malamanmu suke gaya mana, wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fihi. Bai halatta mutum ya aikata aiki ba sai ya san hukuncin Allah a cikin wannan aiki. Dalili ga haka malamai suka yi bayani ko kuma suka nemi junansu za su tattauna saboda ƙaran al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallama akan abin da ya shafi addinin Allah wanda ake gudanarwa yau da gobe. Kafin mu shiga taro, akwai ɓangaren mu na ɗariƙan Tijjaniya, sannan kuma akwai ɓangaren mu na ‘yan uwanmu wanda suke ɓangaren Izala. Wato za mu tattauna akan maudu'ai guda uku. Maudu'i na farko, akwai hukumu salatul fatihi fil Islam. Sannan akwai wato hukuncin salatul fatihi a cikin Alƙur'ani, ai a cikin musulunci. Abu na biyu, akwai mafhumul auliya'i fil Islam, wato matsayin waliyai a cikin musulunci. Sannan kuma akwai at-tawassul wal wasila.
In mun ce tawassul wal wasila shine wasila da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, shi ma za zai magana a kansa. A muƙabilin wa'annan dukkan su ɓangaren izala suka nema daga ɓangaren ɗariƙar Tijjaniya su musu bayanin su, ko kuma suke akwai abin da suke ga ba su gamsu da shi ba a cikin wannan abubuwan da za a yi. Saboda haka muka ga suka ce to za su tattauna akan wannan, a ba su dalilai, kuma su ma suna da nasu dalilai akan wannan. Sannan ɓangaren Tijjaniya su kuma suka ƙalubalanci ɓangaren izala da abubuwa guda uku. Na ɗaya akwai taksimu tauhid ila salasati aqsam, wato raba tauhidi zuwa kashi uku: rububiyya, uluhiyya da asma wa sifat. Wannan za su ana buƙatar za su yi bayani akai. Na biyu akwai tajsim inda salafiyya, wato tajsim da mu ɗan ɗariƙar Tijjaniya muke ganin kaman ko muke ganin cewa su ɓangaren izala suna danganta kaman jiki ne zuwa ga Allah bisa ga wasu sifat da ake itikadi da su. Abu na uku akwai wujudu kalimatul izalatul bid'a fil islam, tabbatan kalmar izalatul bid'a a cikin musulunci. To wayannan guda uku sai muka raba su zuwa kashi uku. Kashi na ɗaya, idan aka yi magana akan hukumu salatul fatih fil islam, ma'ana ɓangaren izala za su ba da, za su yi tuhumar da suke bayani a kansa, wato suke yi akan salatul fatih. Za su ba da dama ɓangaren ɗariƙar Tijjaniya su kare kansu akan wannan ɓangaren salatul fatih. Sai mu tsallaka sai mu ɗauko mu topic ɗaya na ɓangaren ɗariƙar Tijjaniya wanda su kuma suke tuhuman izala da shi, shine taksimu tauhidi ila salasati aqsam, raba tauhidi zuwa kashi uku. Ma'ana kenan an yi topic ɗaya da su suke tuhuman izala a ɗariƙa, sannan abin da ɗariƙa kuma suke tuhuman su da shi guda ɗaya kenan. To a nan za ba kowane malami dama ya yi bayani a kai. To haka dai za mu ɗauki topic ɗin ɗaya yana ƙabilin ɗaya, ɗaya yana ƙabilin ɗaya, ɗaya yana ƙabilin ɗaya har a gama insha Allah idan time ya yi. To sannan abu na biyu shine ɓangaren su, ma'ana ɓangaren izala za su ba da malami guda ɗaya. Mun ba da dama idan akwai malami wanda ba ɗaya ba ne, in wannan ya gaji za a ƙara ɗaya idan ya gama topic, ba matsala. Sannan mu ɓangaren ɗariƙa za mu ba da malami guda ɗaya wanda zai yi magana, in mun ga wannan ya gaji za mu iya canzawa. Wannan duka an ba da dama a cikin wannan zama. Sannan zaman za a yi ta akan alkitabu wa sunna wa aqwalus salaf, wato qur'ani da sunna da kuma abin da salafus salih suka tafi a kansa. Sannan kuma tayar kowane malami za a bashi minti 20 zai yi magana da duk yake abuna a kai. Minti 20 na yi ga can masu taya za su nuna masa. Da Allah duk malamin da aka nuna masa time to sai ya yi haƙuri, sai ya dakata a wannan wurin kai tsaye. Sannan za a ɗaya ba wa malamin minti 20 shi ma ya magana, in time ɗinsa ya ƙara sai ya wuce. To idan ɗaya malami ya gama, za a ba wa ɗaya malamin minti 5 ya yi comment akan abin da shi wannan malamin ya yi. Shi ma iya gama minti 5 ɗinsa, za a ba wa ɗaya malamin shi ma ya comment na minti 5. Sannan sai a ba da mu ne masu tambaya. Misali za a yi tambaya guda ɗaya na minti 1, za a ba da kowane malami ya amsa a cikin minti 4, shi ne zai ba minti 30. To in an gama da wannan shi ne an gama da ɗaya topic kenan, minti nawa kenan malam? Eh, ya zama awa ɗaya kenan ba? Ga minti 40 ga kuma minti 20 ya tafi. Saboda haka an gama da topic ɗaya kenan, sai a ci gaba da topic na biyu insha Allah. Wannan shi ne a taƙaice abin da insha Allah za a fara. To insha Allah ɓangaren mu na ɓangaren ɗariƙa za mu gabatar da malami na farko insha Allah, shine Malam Abul Fatahi, shine wanda zai wakilce mu akan wannan hukumar salatul fatihi fil islam. Insha Allah shine zai yi bayani, sannan sai malam ya gabatar da malami da zai wakilci ɓangaren.
Assalamu alaikum. So a ɓangaren Izala muna da Malam Babangida da kuma Malam Umar sai Malam Munir. So su ne malamai da muke da su
Za su gabatar da wannan abin nan insha Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
Allah da aka gama laptop ɗin nan mana ya yi ƙasa da yawa, yawwa.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته في خلقه وأمينه على وحيه. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina ganin akwai abun da ya kamata a ɗanyi mantuwa da an sa shi a ciki. Kamata yi ba ku za ku gabatar da kawai ba, zan iya gabatar da kaina. Sunana Babangida Salihu Adamu, ina nan da zama a unguwan Hakan a wajen gidan Alhaji Ilmu Mai. Sannan kamar yadda shi malam ya faɗa, ya ce suna da malamin su wanda zai difa'i a kan abin da za a tattauna a kai ɗin. Ba shi kaɗai ɗin zai taho ba, zai faɗi, za a faɗi sauran suwa da za a yi zaman tattaunawa da su, tunda ina jin yana da abokan rakiyarsa wanda suka rako shi. Insha Allahu, kamar yadda na gabatar da kai na, za a so kowa ya gabatar da kansa. Wannan in ba shi zai zama matsala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Sunana Abul Fathi Thani Attijani, wanda yake zaune a bakin kura gidan Maulana Sheikh Muhammad Al-Amin Bauchi. Sannan ni ne insha Allah wanda zan kasance zan yi difa'i akan maudu'in da za mu tattauna na salatul fati da kuma sauran maudu'ai da idan lokaci ya bayar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Sunana Ahmad Isa Jaja. Wato a matsayina na jagoran wannan tafiya, wanda muka yanke shawara ni ne mai zama akan wannan teburi, shine sai su ɗalibai suka ce a'a, in ba da wuri, Abul Fati shi zai wakilce ni duka waɗannan mawdu'at guda uku gaba ɗaya. Da haka sai na ba shi dama ya zauna zai kare waɗannan abubuwa tare kuma da bijirowa su ɓangaren Izala abin da yake buƙata. Don haka muna muke tafiya tare da shi a wannan majalisi insha Allah ta'ala.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، السلام عليكم. Sunana Muhammad Tahir Abubakar. Ina tare da Sayyidi Ahmad Isa Jaja da Malam Ahmad Abul Fatih Thani. Muna ɓangaren Tijjaniya. Allah Ubangiji ya gane da mu gaskiya gaskiya ne ya ba mu damar riƙewa.
Amin.
Ya nuna mana bata bata ya ba mu damar kauce mata.
Amin.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Muniru Mato Baba Karami daga Yakubu Wanka Street. Muna tare a nan insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Sunana Umar Suleiman Bala, wadda muke tare da shi Malam Babangida ta ɓangaren Izala. Assalamu alaikum.
Bismillah. Minti 20. Malam, ya kudu ba time.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda muka ji a cikin mintocin da aka bani, zan gabatar wa mala abubuwan da muke tuhuma, wato ita ɗariƙar Tijjaniya, game da abin da ya shafi ita Salatul Fati. Wato a fahimtar mu mu Ahlus Sunna, wanda zaka iya kira mu da Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, zaka kuma iya kiran mu da suna Wahabiyya da ake faɗi, ko 'yan Salafiyya, ko wani suna. Wannan dama suna ne kawai akan laƙaba shi. A gurguje, a cikin lokaci na, zan so wanda suke sauraro da wanda suke sauraron mu a nan da wanda za su saurari kasatin, kamar yadda suka ji sun gabatar da Salatul Fati a cikin muqaddima tasu. Ita Salatul Fati sigata yadda take ita ce: Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq al-hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Duk da cewa na san za a ce na cire wawun, ban ce wal hadi ba. Na san za a ce ban ce wal hadi ba, kuma sigar da nake da ita a rubuce a wurina a wannan sigar ta zo, kuma wanda shi ne na sani, yana jin kusan duk a cikin abubuwan da dai Salatul Fati take buƙata na taho da ita. Abinda muke tuhuma na farko, mu a wurin mu Salatul Fati ba wai mujarrad biɗa ba ce kawai. Domin aka ce biɗa a fahimtar mu na Ahlus Sunna shine akwai biɗa mukaffira, akwai biɗa ghair mukaffira. Akwai biɗa wadda take kai ga mutum ga kafirci, akwai biɗa da ba ta kai ga mutum ga kafirci. Abinda muke tuhuma akan Salatul Fati na farko, kamar yadda zan karanta a cikin littafin Jawahir Ma'ani, wadda kowa ya sani, mafi yawanci a kansa ake yawan kafa dalili na maganar ita Salatul Fati. Zan kawo dalilanmu na cewa ba wai Salatul Fati biɗa ce kaɗai ba da aka kirkiro ta aka zo da ita ba. A'a, akwai abubuwan da aka alakantar da Salatul Fati da shi wadda babu shi a musulunci, kuma duk mutumin da ya yi imani akan haka ya fita a musulunci, ba wai zai iya fita bane, ya fita ne. Na farko, kamar yadda na faɗa cewa ita Salatul Fati, zan karanto mana dalili na farko da muka faɗa a cikin Jawahirul Ma'ani. Gashi nan, kitabu Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani, ko ina ganin gashi a cikin juzi'i na farko, shafi na 57. Shafi na 57, wallafar, ina ganin ya kamata in faɗi wani darul menen?
Darul Fikir.
Darul Fikir. Saboda matsabba'a iri daban-daban ne, ta iya yiwuwa a nawa matsabba'an shafin kenan, a wata matsabba'an ba shafin ba. Don haka yasa na ce bari in kawo. Na farko, abinda muke tuhuma a kansa daga bakin shi almajirin Sheikh Ibrahim Tijjani, Sheikh Ahmad Tijjani, da yake faɗa a game da falalar ita Salatul Fatih, falalar Salatul Fatih, yake cewa: Wa amma fadlu Salatul Fati lima ughliq ila akhiri, faqad sami'tu shaykhana radiyallahu anhu yaqul. Yace amma falalar ita Salatul Fati, inji shi Bakar, ina ji na faɗi sunan da dai.
Eh, Bakar.
Haka yake faɗa, yace ya tambayi malaminsa, wato waye malamin nasa? Shine Ahmad Tijjani.
Ko? Da ya tambaye shi sai ya tambaye shi menene ita a game da ita salatul fati har zuwa ƙarshen ta. Hina raja'tu min al-tilmisan, min al-hajji ila al-tilmisan. Yace lokacin da muka dawo daga aikin haji zuwa Tilmisan. Lamma ra'aytu min fadliha, lokacin da naga abin da yake ciki na falalarta, wa huwa anna marratan wahida, ka karanta ta sau ɗaya, bi 600,000 salati kama huwa fi waratul juyub. Wato ka karanta ta sau ɗaya kamar ka karanta sauran salatai ne so dubu na?
600.
So 600. So 6,000.
600,000.
600,000, 600,000, afwan. Dubu ɗari na? 600,000. Akan sauran salatai. Ina fata mun fahimta. Akan sauran me? Salatai. A nan farko zan fara cewa salatin da akwai hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam lokacin da Allah subhanahu wata'ala yake cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sai suka ce masa, ya manzon Allah, mun san yadda ake maka sallama, to amma ya zamu yi maka salati? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ya shiru, bai amsa ba a lokaci, yana jiran wahayi. Sai aka yi masa wahayi. Da aka yi wahayi wa manzon Allah sai ya ce, to in za ku yi mun salati sai ku ce Allahumma salli ala sayyidina Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid, da dai sigogin da aka kawo su a ruwaya. To anan maganan da shi mai wannan littafin yake yana mana ishara ne da hatta salatin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar, to fa wannan salatin tafi, wannan Salatul Fatih tafi ta so 6,000, a so 600,000. Ka karanta ta so ɗaya kawai, wadda a ƙa'ida ba za ka kawo, babu wanda ya isa, kamar yadda babu wanda zai haɗa kalmarsa, maganansa da maganan wa, da maganan Allah. Haka ba za ka haɗa magananka da maganan wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya faɗa mana a farkon suratul Hujurat, ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullaha inna Allaha samiul alim. Ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd. Kamar yadda nake magana da wannan in magana, in ɗauko maganar manzon Allah ya ce maganar manzon Allah daidai yake da na, ba zai yi ba. Idan kuma kai haka, me Allah ya ce? An tahbata a'malukum, ayyukanku za ta ɓaci, aikinka za ta ɓaci. Me ɓacin aikin shine kafirci. Ina fata mun fahimci wannan. Zai iya kai ka ka aikata, kana aikata shi sai ka fita daga musulunci. Ina fata mun fahimci wannan. Abu na gaba kuma ba nan ta tsaya ba, sai inda shi, don ba zan ce zan karanto duka ba saboda ban da cikakken lokaci. Har ila yau sai yake cewa a can shi Sheikh Ibrahim Ahmad Tijjani, waya kuɗi ina ta manta, ina na fi ina riƙe sunan Sheikh Ibrahim Inyas akan Tijjani, shi yasa nake ta Ibrahim Ahmad Tijjani, yake cewa summa amarani bir ruju'i sallallahu alaihi wasallam. Sa'annan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi masa umarni da dawowa ila mai salatul fatih, domin da ya bar salatul fatih saboda ganin wani salati wadda ya fi wannan, sai ya komo da shi ya ce masa ya dawo. Falamma amarani bir ruju'i ilaiha, lokacin da ya mun umarni da in koma zuwa gare ta, sa'altuhu, sai na tambaye shi sallallahu alaihi wasallam an fadliha, akan falalarta. Akhbarani awwalan, sai ya bani labari, ya bani labari karo na farko, bi anna marrata wahida, a karanta ta so ɗaya, Minha ta'dilu min al-Qur'an sita marrat. A karanta ta so ɗaya ita salatul fati daidai take da a karanta Qur'ani so dubu nawa? So 6,000. A so sita marra, so shida, afwan. So nawa? So shida. Ina fatan mun fahimci abin da nake nufi. Bayan nan ya ce summa akhbarni thaniyan, sa'an nan sai sake bani labari a karo na biyu, annan marratan wahida, ka karanta ta so ɗaya, ta'dilu min kulli tasbih, daidai take da dukkan wani tasbihi waƙa fil kaun wanda aka yi ta a duniya, duk wani halitta da yayi daidai take da yin wannan tasbihin, ko na mala'iku ne ko na waye. Wa min kulli dhikr, da dukkan wani zikiri. Wa min kulli du'a, da dukkan wani addu'a. Kabirun na usabir, da mai girma ne addu'an, mai girma ne ko ƙarami. Wa min alqur'ani 6000 marrat, da kuma karanta alqur'ani da ita qur'ani su 6,000. Da wannan mun sha faɗan cewa duk mutumin da ya yi imani da cewa akwai wani abin da ya yi daidai da ƙur'ani, ba ma ya fi shi ba, ya yi daidai da ƙur'ani, ya kafirta. Duk wata maganar da ba maganan Allah subhanahu wata'ala ba, duk maganan da ba maganan Allah subhanahu wata'ala ba ne, sannan aka kwatanta ta aka ce daidai take da ƙur'ani, ba ma tafi ba, to wannan kafirci ne. Wannan kenan. Sannan shi da kansa da aka tambaye kamar ya ba mu amsa ne cewa akan menene yasa za a faɗi haka, shi Sheikh Ahmad Tijjani sai ya ce me? Li'annahu min al-adhkar, domin ita Qur'anin ma kanta tana daga cikin zikiri. Ba wata dalili ya kawo ba, ba nassin Qur'ani ba ne, a'a, shi dalilinsa shine me? Ita ma kanta tana daga cikin zikirori da ake yin ta, saboda haka ta fada cikin kogin sauran duka azkar ɗin da za a yi. Ita salatul fati ta fi wannan ɗin so dubu nawa? So 6,000. Za mu so malam zai zo ya kare mana, ya faɗa mana dalilan da suka sa za a iya samun abin da yake daidai da ƙur'ani ma, amma kuma ko kuma ya fi ƙur'anin, amma yinsa hakan daidai ne, ba ma laifi ba. Sannan abu na biyu, a wajen tasbihi da aka faɗa ta fi dukkan wani tasbihi, akwai wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin ruwayar Imam Tabarani, wanda ya kawo shi a cikin Fadlul Ashr Zulhijja, Ashr Zulhijja, ya kawo a cikin wannan babi, juz'i na 2, shafi na 13. Hadisi ne ingantacce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: afdalu ma aquluhu ana wan nabiyyuna min qabli, mafificin abinda ni na faɗa da annabawan da suka gabace ni, in ji shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yace shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Faɗin wannan shine dukkan wani mafificin abinda wani ɗan adam zai faɗa, shine wannan mafifici in daga cikin me a tasbih da mutum zai. Ina fata mun fahimta. Sannan kuma kamar yadda muka sani, ba a nan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ishara da cewa tafi dukkan me, dukkan sauran tasbihi ko azkar din ba, balle a ce hadi ya ce hadda Qur'ani. Ina fata mun fahimci wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace shi dai afdalu ma aqulu, ko afdalu ma aquluhu ana wan nabiyina min qabli, mafificin abin da ni na faɗa da annabawan da suka gabace ni shine in ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan kenan. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam anan daidai yake da shi Ahmad Tijjani yana inkari wa manzo Allah cewa a'a, wannan ba shi bane yafi ba, ka karanta salatul fatiha yafi. Duk kuma wanda ya inkari wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Mun san hukuncinsa ya fita daga musulunci. Har ila yau abin da nake son shi malam in zai taho zai magana zai kawo mana shine ƙa'ida ce duk lokacin da za ka kawo wata falalar abu ka ce tana da falala, to tana buƙata nassi ne sarih thubutun qat'iyyid dila alladhi la yahtamilu at-ta'wil, wanda ba zai ɗauki wani tawili ba, ba wani tawilin da za a kawo a ce a toshe. A'a, ana buƙatar nassi ne ya zama subutun ne, nassi ne, Allah ne ya faɗa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗi wannan, kuma hadisin na manzon Allah ya inganta, shi ya faɗi wannan. Sannan kuma bai ɗaukan wani tawili, ya fito ne fili kamar hasken rana, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya mana umarni da mu yi sallah. Muna buƙatar wani tawili? Ba buƙatar wani tawili. Aka ce ayi azumi shahrul Ramadan, ayi azumi a cikin wani wata Ramadan, bai mu da wani tawilin da za mu zo mu ce to Ramadan ɗin nan ai ba mu san ma wacce ce Ramadan din ba, in muka yi ta a Shawwal ma yayi, in muka yi ta ko gabanin haka. A dole ana buƙatar sai ya fito fili. Saboda haka in malam zai kawo dalilai na cewa ai salatul fati ba laifi ba ne bisa maganar da shi Ahmad Tijjani ya faɗa, zai kawo ko daga bakin shi Ahmad Tijjani dalili ne wanda yake a fili yake. Ma'ana ina ce a fili, nassi ne na Qur'ani, Allah ne ya faɗa kai tsaye, yi mana umarni da yayi mana umarni akan salatin, ita Salatul Fatih, sannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fahimce ta, ita wannan ita ce Salatul Fatih da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah subhanahu wataala yake nufi. Ina fatan mun fahimci wannan. Ina da sauran lokaci? Na'am. To a cikin sauran ƙarƙarewar minti 3 zan cika da cewa kamar yadda aka saurara tun farko, lallai in mutum zai kawo dalili, to zai kawo dalili ne a cikin Alƙur'ani da hadisi. Idan ni ne zan kawo, to dole ni zan tabbatar da me, tunda hujja ta ce zan kawo ingancinta. Idan shi ne zai kawo, abokin tattaunawa na zai tabbatar da ingancinsa. To kuma ba lalle ba ne ni kuma sai na yarda da me. In ya kawo ya ce ya inganta, ba lalle ba ne sai na yarda. In na kawo na ce ya inganta, ba lalle ba ne sai yarda in yana da hujjarsa. Ina fatan mun fahimci wannan. Nan zan dakata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum. Ina so dan jaddada ƙa'idodi da muka tsara. Dan Allah, kamar wanda suka zo daga baya, ba ma so wani ya yi wani magana, sauraro ne kawai. Ko ka ƙarasa wani magana malam, ko ka ce wani kabara, ba ma son shi, shiru kawai. Sannan kuma akwai abin da nake so dan ƙara musan ok, yawa waya silence, kar kowa wanda yake da waya mai da ita silent. Sannan kuma ina ga ba laifi kaman idan malami ya tashi yana bayani, wanda suka taho tare da shi wani ya dan carki a wani aya, ina ga ba laifi su dan tada shi. Da na ga ɗazun malam ya ɗan yi kaman malam ya so ya ce bari, ina ga ba laifi ya ɗan yi a ɗan tada shi, amma malam da mutanensa kawai, shauran jama'a sauraro ne. Dan Allah, kamar yadda muka faɗa, in mutum ya saba ƙa'ida za a farda shi waje. A samu mutane biyu daga kowane side, in mutum ya abin nan kawai sai ya fito waje. Assalamu alaikum.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. بعد، bayan haka malam yayi maganganu da ciki da abin da ya faɗa, ina tsammanin ba buƙatar sai na yi muraja'an abin da ya faɗa. So amma da yake shi karatun nan ba da Hausa ake yi ba, da Larabci ne, shi kuma Larabci yana da ƙawa'i, yana da ƙawa'i. Dole wajen kiyaye ƙa'ida shi zai ba da daman a fahimci me mutum yake so ya faɗa.
Dole mutum zai karanta larabci ya zamanto munzabi, lalle ya zamanto kana karanta, domin ka karanta daidai shi zai gamsar da mu cewa ka san me kake karantawa. Amma in an samu kuskure a cikin karatun to za a samu matsala. Abu na farko, malam yayi magana akan al-intisab ila ahli sunnati. To wannan ba tare da na yi dogon sharhi ba, mu ma ahli sunna ne al-asha'ira, wanda kamar yadda aka sani in ba shi an shiga dogon tarihi ba, shugabanmu Al-Hasan al-Ash'ari a kansa ne aka fara samun wanda ake kiransa Ahlus sunna, shi ake kira da Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a. Duk wanda suka aru sunan Ahlus sunna yafawa suka yi, jelansa suke bi. Wannan tarihi ya tabbatar da haka. Sannan sai da ya shigo karanta Salatul Fati ya ce alhadi, bai ce alwawu da yake faɗa. To a nusukar malam ko baka sa alwawu din ba, to lallai nusukar akwai kuskure a ciki, domin ka'idar larabci sai an sa wawun din, adafi ne. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa. Waye al khatim? Shine wannan alhadi din. To dole kai mai adafin sa ka sa mai wawu, wannan kuskure ne. Sannan sai yayi magana daga cikin wajen kusakurai lokacin da yake cewa Shehu Tijjani ya zo garin Tilmisana, sai yake cewa ila Tilmisana. Tilmisana ba sunan larabci ba ne, tunda ba larabci ba ne da zai ɗauki marifa ba, sai dai a ce ila Tilmisana, ba za a ce ila Tilmisana ba. Kuma in ka ce ila Tilmisana ka sa marifa, sai dai ka ce ila Tilmisani, saboda zuwan ma'arifa, ba za ka ce ila Tilmisana ba. Sannan sai kawo sunan littafi, wani littafin ya ce Wardul Juyub, Wardu Aljuyub. To littafin ba haka yake ba, wirdu ne kuma ba aljuyubu ba ne, aljuyubi ne, saboda mudafun da mudafun ilaihi. Sannan abu na gaba, mala ya ce a cikin hadisin da ya ja daga ƙarshe, abdal ma qultu ana ko abdal ma aqulu ana, a ruwayar da ya kawo sai ya ce wannabiyina, wannabiyina, a wannabiyuna ne, saboda fa'ili ne, manzo Allah shine fa'ili. Qala wannabiyuna, su ma sun ci qalu. Sannan sai daga ciki yake cewa a gaba ya ce nassun sarihun sa'a subutu, a subutu ai masdari ne, nassin ana buƙatar shi zai tabbata, dan haka sai dai zaman to nassun sarihun thabitun la subutu. Sannan kuma ya ce qat'iyyud dalali, ba zai zama qat'iyyu to na
A'a, ba dalali ya ce.
Ci gaba, ci gaba,
qat'iyyud dalalati, ni dai yanda na ji kunni na. To wannan banda waɗansu saboda abubuwa da sauri mu shiga. Na farko ga Jawahirul Ma'ani yanda malam ya karanta. Na'am, wannan abin da ya karanta a cikin Jawahirul Ma'ani haka yake, amma matsalar ba karatu ba, gane ne ka karanta, a nan matsalar take. Abu na farko sai mu ga meye ra'ayin Shehu Tijjani. Tambayar da kila malam shi bai mana ba ma, wanda inda ya mana ana ganin za ta yi tsauri, an yi wa Shehu Tijjani radiyallahu anhu, shi mai littafin a cikin Jawahirul Ma'ani. Ga abin da yake cewa shafi na 140 a irin nawa kwafin. Bayan ya gama sai yake cewa to fa yaqulu idza kana hadha kama zukira, idan yanda ya zama na falalan Salatul Fati nan yanda kai ta faɗa, ya ce to ai fa yan bagil ishtigalu bihi aula min kulli dhikrin hatta alquran. Ya kamata to mutane su shagalta da Salatul Fati ne ma su bar Qur'ani. Qulna lahu, sai Shehu Tijjani ya ce muka ce masa bal, kar ka faɗa haka, tilawatul qur'ani aula, karanta alqur'ani shi yafi akan Salatul Fati, inji Shehu Tijjani, li'annaha matlubatun, domin karanta alqur'ani qira'arsa wani abu ne da aka nema shar'an, li'ajli al-fadl alladhi warada fihi, saboda falalan da ya zo, wa likaunihi asasu shari'a, saboda qur'ani shine usus na shari'a, wa bisatil mu'amala ilahiyya, kuma shine shimfiɗar da Allah ya shimfiɗa wa mutane a kansa za su yi mu'amala su gudanar da dukkan mu'amalolinsu. Shehu Tijjani ta kawowa sai ya ce Salatul Fatihin nan da ake magana an ce kai shin dole ne an ce kowa sai yayi? Sai Shehu Tijjani radiyallahu anhu yake cewa wa amma fadlus salati allati nanu bi sadadiha, amma falalan salatin nan da muke kai, inji Shehu Tijjani muke magana a kansa, ya ce fa innaha min babi takhayyir la shay, babi ne na zabi, in ka ga dama ka yadda, in ka ga dama kar ka yadda, in ka ga dama ka yi, in ka ga dama ka bari, min babi takhayyir, babu wanda aka ce mai dole sai yayi Salatul Fati, in ji Shehu Tijjani. Sannan bayan Shehu Tijjani, bari tsallaka a shafi na 141, sai ya ce Shehu Sukarai sai tambayi Shehu Tijjani, to falalan salatin nan da kai ta faɗa, kai ta faɗa, walima lam yazkurhu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li ashabihi, wai me yasa annabi bai gaya wa sahabbai falalan Salatul Fati ba? Yanzu sahabbai su za a ce yanzu duk wannan falalan ya fi su kenan yayi kaza. Sai Shehu Tijjani radiyallahu anhu ga amsan da yake bayarwa bayan ya kawo, sai ya ce huwa kama zakartum min tadifil a'mali li sahibiha, walakin kullu wahidin min as-sahabati alladhina ballaghu ad-dina, ku sani duk wani sahabi da ya isar da addini wanda addini ya zo ta hanyar sa ne, inji Shehu Tijjani radiyallahu anhu, ya ce maktubun fi sahifatihi Jami'a amali min man ba'dihi. Duk wani sahabi, ko da kai salatul fati, ka je kai tasbihi, falalan da aka faɗa ka yarda da shi din, to in kai ko da Allah ya baka wannan ladan, to sai ya ɗauki wannan ladan kuma ya sa a cikin fefan sahabbai, saboda me? Ta hanyar suka samu wannan alkhairi. Dan haka babu yadda za a ce wanda ya karanta wannan salatin yana nufin ya fi sahabi ko ya fi wani abu, inji Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Kuma bayan haka Shehu Tijjani radiyallahu anhu yake magana, yake cewa sahabbai su sun riga sun samu dukkan falala. Menene falalan da suka samu? Yace shine as-sabqu bi suhbatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Zaman su da annabi ya riga ya shura komai da komai. A yau zaka iya zuwa, mala ya sani, zaka iya yin aiki na addini, ka gina masallatai da yawa, ka gina wanda sayyidina Abubakar bai gina ba, Sayyidina Umar bai gina ba. Ka gama gina wannan masallatan, zaka cika duniya da masallatai, Sayyidina Umar bai haka ba. Manzo Allah ya riga maka bayani, yace: wallazi nafsi biyadihi law anfaqa ahadukum mithla uhudin zahaban ma balaga mudda ahadihim wala nisfa ko nisfa. Manzo Allah ya ce da ɗayan ku zai ciyar da dutsen Uhud zinare, bai kai rabin mudu na sahabi ba. Da haka da alkhairin da zaka yi, wannan alkhairi da ake, Shehu Tijjani ya riga ya yi istisna'i. Da haka kar ka ɗauko maganarsa gefe ɗaya ka karanta, a'a, ka ɗauko maganganunsa duka ka karanta. Sannan kuma a ciki malam yayi ta kawo bayani, shin salatul fati ana nufin falala ta fi Qur'ani ne ko kuma ta yi daidai da Qur'ani? To bari mu gani, shin Shehu Tijjani ya bambance Qur'ani da salatul fati? Ya bambance. Ga littafi wanda a cikin Jawahirul Ma'anin ma malam ya koma akwai wannan bayani. Sunan littafin Al-Faidur Rabbani fi Tafsiri wal Hadis lil Arif Billahi Sayyidi Ahmad Tijani radiyallahu anhu. Wannan littafin na Shehu Tijjani ne. Shehu Tijjani a cikin littafin nan an yi mai tambaya irin wannan matsalar da ta damu malam, cewan shin, cewan menene batun da ake yi na maganan cewan salati da Alkur'ani. Sai yake faɗa, yake cewa ya ƙulu sayyidina, yana magana akan salatul fatihi khassa, ita kanta salatul fatihi din, was salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma magana akan falalan abin nan, a falalan salati gaba ɗaya. Shin wanda ya karanta su afdal min alqur'ani, wai salati ya fi alqur'ani? To bari mu ji amsar da Shehu Tijjani ya bayar radiyallahu anhu. Daga nan sai mu yi hukunci akan maganarsa. Shehu Tijjani yana cewa alqur'anu afdalu min kulli shay, title din ne, Qur'ani ya fi komai. Sai ya ce amma tafdilul qur'ani ala jami'il kalami min al azkari was salati ala nabi. To ku ji nan kalman al azkar din ne ya kamata a yi mata andalai. Mala ya ce an karanta ta fi dukkan azkaru da ya fi dukkan kauni. A karamakallahu, sai an yi karina. Karina kuma mun sani malaman balaga sun faɗa karinan mu iri nawa ne? Iri biyu ne. Muna da karina lafaziya wanda za a ganta karara, muna da karina haliya. Karina haliya wanda kai za ka hararo ta ne ta kwakwalwanka. Don haka ya za ka yi ka gano karina? Sai ka bi diddigin sauran maganganun Shehu Tijjani, sai ka gane ba yana nufin salatul fati ta fi Qur'ani ba ne. Wannan haka za ka yi. Shehu Tijjani yana cewa amma tabdilul Qur'ani ala jami'il kalam min al azkari was salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam wa ghairi min al kalami fa amrun wadun awdahu min ash-shams. Falalan Qur'ani akan dukkan salati wani al'amari ne da ya fi rana ma bayyana, in ji Shehu Tijjani. Yace kama huwa ma'lumun fi istiqra'ati shar'i, kamar yadda yake a cikin abin da shari'a ta tabbatar, wa usulihi shaidat bihil atharu sahiha, hadisai da dama sun zo sun bayyana falalan alqur'ani. Sai ya ce falalan alqur'ani min haisiyatayn, alqur'ani ya shige wa komai ta ɓangare biyu. Na farko, kaunuhu kalami zati almuqaddasati almuttasifati bil azmati wal jalali, kasancewan qur'ani maganan zatin Ubangiji wanda zatin nan ta sufanta da girma da ɗaukaka. Don haka qur'ani ya shige wa kowa ta nan. Haisiya ta biyu ya ce ma dalla alaihi minal ulumi wal ma'arif wa mahasinil adabi, abin da qur'ani yayi nuni akai na ilmai da saninnuka da mahasinul adabi, qur'ani ya shige wa kowa ta nan. Sai ya zo ya ce to a nan nan nake so da Allah ya ku ba da hankali ku ji sosai. Maganar Shehu Tijjani yana magana akwai, na'am, akwai wanda Shehu Tijjani yana magana ka karanta salatul fati ko ka karanta salatin annabi a haƙƙin wannan mutumin ya fi ka karanta qur'ani. Ga maganar yanzu zan karanta. Shehu Tijjani sai ya ce a wannan falala na qur'ani guda biyu za a ciro haisiyar salatul fati, a wannan za a ciro mutane uku. Mutane uku na farko, sai Shehu Tijjani ya ce akwai mutumin da ya karanta Qur'ani, ya san Qur'ani, ya san ma'anan da Qur'ani yake, yana shiga ya gano, saboda yana da idan da ba kowa yake iya gani bai gano asrar na Qur'ani. Sai Shehu Tijjani ya ce wannan mutumin na farko a haƙƙinsa salatul Qur'ani ya fi a wajensa akan salati, dole ya karanta Qur'ani, Qur'ani ya fi kowane salati a wajensa. Sai mutum na biyu wanda shi mutum ne mai tsoron Allah taqi, in ji Shehu Tijjani, martabatu saniya kenan, ya ce shi kuma wal martabatu saniya fil Qur'ani, ya ce duna hazihi, yana ƙasa da wannan mutumi na farko.
Yace man Arafa ma'anil qur'ani zahiran wa alqa sam'ahu inda tilawati ka annahu yasma'uhu min Allah yaqussu alayhi wa yatluhu alayhi ma'a wafa'ihi bil hududi, fa hadha aidan lahiqun fil fadilati bil martabati al ula. Mutumin da ya zama yana karanta Qur'ani, ya yadda da abin da Qur'ani yake faɗa, amma dai bai kai mutumin farko tsoron Allah ba, yace to shi ma za a haɗa shi a cikin wancan martaban, ya karanta Qur'ani ya fiye karanta salatul fati. Sai mutum na uku, Shehu Tijjani ya ce shi kuma mutum na uku, wal martabatu salisa fi tilawatil qur'ani rajulun, ka samu mutumin da la ya'lamu shay'an min ma'ani, bai san abin da Qur'ani yake karantawa ba. Kamar masu haddan mu da masu irin karatun mu na gida, wasu zaka samu ga haddan Qur'ani amma bai san fassarar Qur'ani ba. Sai ya ce, Shehu Tijjani ya ce laisa lahu illa sardu hurufihi, kawai karanta alqur'ani yake, yana karanta harufan sa, wala ya'lamu ma za ta dullu alaihi min al-ulumi wal ma'arif, bai san abin da harufan na Qur'ani suke magana akan ilmai da waɗansu ma'ani ba. Yace illa annahu ya taqidu annahu kalamullah, amma sai dai ya kudirce a ransa cewa Qur'ani zancen Allah ne, wa yulqi sam'ahu, kuma yana jin, yana bada kunnuwansa inda tilawati, mu'taqidan, ya itiqadi anna Allah ya tulu alaihi tilawatan la ya'lamu ma'anahu, ya yadda cewa wannan maganan Allah ne, Allah yake karanta mai, amma bai san me Allah yake faɗa ba. Yace to fa haza lahiqun fil fadl bainal martabatayn, shi ma wannan mutumin da ko bai san ma'anan Qur'ani ba amma ya yadda da Qur'ani zancen Allah ne, a haɗa shi da wancan martabobi na uku din, shi ma a wajensa ya karanta Alqur'ani ya fi a ce yi salatin annabi. Sai ya ce wal martabatu rabi'a, to mutum na huɗu, inji Shehu Tijjani, ya ce rajulun yatulu alqur'ana sawa'an alima ma'anihi aw lam ya'lam, mutumin da yake karanta Qur'ani ya san ma'anan ko bai san ma'anan ba, illa annahu mutajarri'un ala ma'siyati Allah, sai dai mutum ne mai tsaurin ido akan sabawa Allah, yana sabawa Allah, ghairu mutawaqqifin inda shay'in minha, baya tsayawa wajen saban Allah. Yace fa hadha la yakunu alqur'anu fi haqqihi afdal, wannan Qur'ani ba zai zama to a haƙƙinsa ya fi salatin annabi ba, salatin annabi ya fiye karanta Qur'ani. To me dalilin Shehu Tijjani? Sai Shehu Tijjani ya ce saboda mazda da tilawa, kullu mazda da tilawatan izda da zamban, saboda duk lokacin da ya karanta Qur'ani ƙara laifi yake wa kansa. Me hujjan Shehu Tijjani? Sai ya ce ga Allah yana cewa ba da bismillahir rahmanir rahim, wa man azlamu mimman zukira bi ayati rabbih fa'arada anha wa nasiya ma qaddamat yadahu inna ja'alna ala qulubihim akinnata ay yafqahu wa fi azanihim waqra wa in tad'uhum ila al-huda falan yahtadu idan abada. Shehu Tijjani ya kawo wannan aya, ya ce ga Allah yana faɗa wani mutumi ne ya fi cutan kansa fiye da wanda ya bijirewa ayoyin Ubangiji da ake karanta mai, sa'annan kuma bayan gashi yana da laifi. Ya kawo daga cikin wata aya, ya ce ga wannan aya, saboda ayoyin suna da yawa: qul ya ahlal kitabi lastum ala shay'in hatta tuqimu at-taurata wal injila wa ma unzila ilaykum min.
Wanda ya ganni a bacci zai ganni.
Salamu alaikum ya Rasulallahi alkarimu ya maulana. Salamu alaikum.